Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin.
To alhamdulillah.
Da mai irin wannan ɗin nan.
Mai gurguwa zaki Ai kwanakin baya na taɓa soko irin sa sosai ma kuwa.
Eh, shi. Eh, shi.
Na siyo irin sa kwanaki.
Da biredi mai yanka yanka.
Yanka yanka. Kwarai kuwa. Sannan ai ba ka son
Amma ba za ka kalli 'yan mata ba.
Ni in kula mata? A ina haba, ai ka ina zuwa birni ba Ingila zan siya kawai dai in sa a fuska. Ina ba ruwana da wani da je ba ruwana da wani ni ina tare da ke a ma.
Mijina kenan. Ai na sani kake so.
Ya wala na ran ma ikon Allah kawai ne ya wala na ran ma.
Allah ya da kai lafiya.
Amin dan annabi.
Kaga sai ka ƙara iya turanci.
Ai yanzu Dan gaya miki, ina zuwa nan bakin dan gefen wata rumfa da muke dan hutawa kan mu je mu dan sayayya. Akwai Alunhu mai haye kekuna. Mai sai da yan kekuna yana nan kware kuwa.
Zaka siyo keken? Zaka siyo mu?
Ai ya kekuna ne fa na yara fa.
Kaɗai kake so.
A matsala ran ma Allah yadda da je zan riƙe amana ba da wata matsala an Allah yadda.
Jakan da zan riƙe maka.
Ye? Ai kin san me yake faruwa? A'a, kan ki a'a. Jaka ina son ki riƙe abu mai nauyi. Kai ki je ki ji ciwo. Eh, ki ban min jakata a jikina.
To Raka ka.
To bari mu je. A, duk dai ki raka ni kuma?
Mana.
Kai, wata ne sai ki haɗe ni wallahi. Ni wallahi wani lokacin sai in ga wallahi wata saboda soyayya sai ki haɗe ni shikenan. To kuma ai ki tsaya daga nan ma. Tura suka ce my love, my sweetie, my bloody, my.
Yawwa. Kin san me nake so da ke? To alhamdulillah, Allah ya yi dare gari ya waye. Alƙawarin Allah ya cika. Ki yi haƙuri da rayuwa yadda kika tsinci kanki. Babban buri na in yi tafiyan nan na ce akan sa'a. Sai da ki ji ni na zo da mota jiyin. An Allah ya rufa min asiri. Duk abin da kika ga 'yan birni su ne wa matansu, sai ne miki rushe gidan nan. Kawai. Ke dai kawai ki ci gaba da haƙuri, ki kula mun da ka goggo yadda Allah ya ce ki yi, nauyin a kaina yake. Allah ya miki albarka.
To amma dai ina so na sanar maka. Ka dinga tunawa da haƙƙin aurena da ke kanka.
Hakkin aure kuma me ya rage miki? Gawa nan sai da na kawo dawa mudu 9 gidan nan. Na kawo kai har fulawa kika ce kina son ki dinga cin ɗan wake na binni. Na yi miki duk ɗawainiyar da na yi ba kan ki ta ƙare ba.
To yanzu ciyarwa shine aure? Ciyarwa shine aure.
To menene wanda ya fi aure? Me ya fi aure? In ba ka ci da mace, da ina da bana ci da ke kin koma gidanku. Ha? Shi za fa a rayuwa ba a son ka auri macen da ta fi ka ilimi. Kin ga ke mu shiga ɗaki akan gado ki mun wa'azi, wajen cin abinci ki mun wa'azi, wajen sa kaya sai ki koya mun. Wallahi Allah da iri na na auro ballagaza ballagaza. Nan
Gaskiya fa nake faɗa maka.
Sadaqallahu azim.
Kuma bayan nima ka san hakkin gogo yana kanka, ga kuma yaranka.
Domin dan wannan inda kika faɗi gwaggo, duk duniya ita kaɗai nake gani, ko san da ita ai zan dawo. Dan dai tunda abin ya zama haka, ga ɗan abu ga gwaggo. In Allah ya da in na tafi ba zan wuce mako 8 ba zan dawo.
Mako 8 kuma?
To na rage ya zama 7. To kin san me nake so da ke? Tunda ranki ya ɓaci. In Allah ya so ya da a cikin mako 3 zan dawo. Sai ki dariya ai. Wata magana nake son faɗa kuma ina jin kunya. Ina irin abin da Turawa suke faɗa a cikin fim ɗinsu. Ai. Ai. Wallahi kunya nake. I love you. Kiga, in gwaggo ta farka. Ba ta haƙuri saboda yanzu ina cewa na tafi. To za ta kawo mata tsiri. Kin ga ɗan guzurin sai mu yi da shi kenan a da Allah da guzurin sati 3. Da na dawo a rukuci gidan nan.
To Allah ya sa.
Bye bye.
To Allah ya kiyaye.
Yawa.
Ina tsaye in ji gari ya ɗebi yaya. Idan ji makwabta na faɗin ar, Isha tsohi na hawaye, isha mata su yi yakwat. Ba ga kuɗi babu mai su.
Duk kwaɗo kayan nan duka namu ku ka aje su a nan, haɗe su.
Salamu alaikum.
Kai kai kai. Ya da shi.
Ku yi haƙuri dan Allah, ina son zan yi magana da
Kaga, kaga.
Ya faɗa da karan tsauna. Faɗi.
Me maganar ka?
Ina neman alfarma guda uku a gurinka. Alfarmar ta farko, ina da mahaifiya da kimammiya wadda kullum wannan abin da nake da shi shi na mallaka, kuma rikimammiya ce, kullum in bata ci nama ba muna cikin tashin hankali. Alfarmar da nake nema a gunku guda uku, ko dai ku ban jakata in tafi saboda ceci rayuwar mahaifiyata, yallaɓai, ko kuma a kashe ni in huta an bar duniyar nan,
Allah sarki.
Ko kuma ku ɗauke ni wannan sana'a ta ku domin ceci rayuwar mahaifiyata.
Gaskiya ne. Mahaifiya tana da muhimmanci a rayuwa, tana da tasiri a rayuwar kowane ɗa. Ya sunan mahaifiyar taka?
Sunan mahaifiyata Laure.
Ka ci arzikin masu arziki. Kaka ta Laure, lokacin da nake ƙananun musoshi, mai yalo mai ɗata, kajin mutane, ita ta yi ta gwagwarmaya a kaina. In an kama na tafi da ni, to ka ci wannan arzikin. Wace ce jakar?
To mu da ba mu da iyayen ba mu san su waye ba ma, ga haka muka tau.
Hai, ku baki dan Fasta Beka. Ayya.
Sinadarin Fasta Beka.
Sinadari mai inganci.
Sinadarin Fasta Beka.
Mai gyara fulawa ta yau daɗi.
Sinadarin Fasta Beka.
Buredi ya kyau ya laushi.
Sinadarin Fasta Beka.
Masu gidan buredi gana kuwa.
Sinadarin Fasta Beka.
Masu fanke gana kuwa.
Sinadarin Fasta Beka.
Masu gurasa gana kuwa.
Sinadarin Fasta Beka.
Shi zai gyara taka.
Sinadarin Fasta Beka.
Ya karo don kwanta.
Sinadarin Fasta Beka.
Sinadarin Fasta Beka. Masa kuje ku neme shi. An haɗa shi da inganci. Hayya. Eh, sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Eh, sinadarin Fasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iya, sinadarin Fasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Iye, masu amfani da tablet kun sani ai an yi hani.
Sinadarin Fasta Beka.
Shi yasa aka yi Fasta Beka da yanzu nake nuni.
An haɗa shi da inganci.
Dan kare lafiyar al'umma kar ta yi rauni.
Sinadarin Fasta Beka.
Shi sinadarin Fasta Beka ka saka ɗan ya gyara fulawar ka.
An haɗa shi da inganci.
Masu gidan biredi ku zo ku siya don kyautatawa al'umma.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Zai sanya fulawar ka ta yo danko ta yi auki.
Sinadarin Fasta Beka.
Kuma in an kai biredi da shi zai daɗe abun ban mamaki.
An haɗa shi da inganci.
Sinadarin Fasta Beka a gun fulawa ya zama to sarki.
Sinadarin Fasta Beka.
Kai dai gwada amfani da shi za ya saka ka yau shauki.
An haɗa shi da inganci.
Fulawa ta yau auki ka samu riba ba shakka.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
An yau shi a sachet ne kun gan shi ku kalle shi.
Sinadarin Fasta Beka.
A farashi mai sauƙi inganci ba tamkar shi.
An haɗa shi da inganci.
Kuma ga ƙara lafiya ta sarrafinsa akwai kamshi.
Sinadarin Fasta Beka.
Kasuwanni da shaguna idan kuka je kwa same shi.
An haɗa shi da inganci.
Sinadarin Fasta Beka ƙarshe ne ba tamkar shi.
Sinadarin Fasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai
Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shaka.
Sinadarin Pasta Beka.
An haɗa shi da inganci.
Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Sinadarin Pasta Beka an haɗa shi da inganci. Mai gyara fulawa ta yau danko da kamshi ba shakka.
Pasta Beka Improver za ku same shi a dukkan nahiyar Afirka, kasuwanni, supermarket da shaguna-shaguna. Pasta Beka Improver sinadarin fulawa mai inganci.
Sanyi kalma ce ƙwaya ɗaya, amma illolinsa suna da yawa. Kuma shi sanyi da yake a jikin ɗan adam kamar giris ne a jikin mota. Dukkan joint ko kan gaba sanyi ya zauna kamar giris. Don haka sanyi yakan shekara 10, 20, 30 a jikin mutum ba tare da ya nuna ba. Sai ya buga bai da jijiyoyi ya riƙe yakan nuna. To sanyin da ake cewa sanyi shi kansa nau'insa kala-kala ne. Ko da masana ilimi na cutuka sun ce cutukan da suke damun ɗan adam a doron ƙasa sun kai kusan 12,000, amma sanyi ina 8,000 a cikin 12 nan. Don haka idan da sanyi a jikin kowace irin cuta za ta iya tasiri. Misali, idan ka ɗauko shi kansa sanyin, akwai wanda yake iya tsakanin fata da tsoka. Abin da yake haddasawa yana sa ɗan adam ƙaiƙayin jiki, kasalar jiki, mutuwar jiki, ciwon gaɓɓai, duk yana sawa. Idan mutum ya sosa jikin zai burɗin burɗin kamar cinnaka ya cije shi, an jima kuma ibaje. Sannan zai iya sosa ƙaiƙayi, ka sosa gun ya ƙuraje, ruwan ya fashe kamar ruwan kabewa. To wannan sanyi ne wanda yake a tsakanin fata da tsoka. To akwai sanyi wanda kuma yake akan jijiya. Shi wannan sanyi na jijiya yana riƙe jijiyoyin ƙafa, tafin ƙafa idindiris, gwiwa ta kumbura. Bayan wannan yakan riƙe ƙugu, sai mutum ya zauna da kyar kuma tashi da dabara, ko mutum yana tafiya sai da sanda. To bayan shi wannan yakan taɓa wani abu da ake ce mishi laka a jikin ɗan adam. Yanzu akwai sanyi wanda yake shine wanda nation wide ya fi kowanne sanyi illa yanzu a duniya, kuma shine sanyin da matasa da kan ɗan shekara 10 abin da ya kai shekara 20 zuwa 40, daga kan mace matashiya 'yar shekara 5, shi namiji sai ya shekara 10, amma mace da kan 'yar shekara 5, kai wata ma ba ta fice shekara 3 zuwa 'yar shekara 70 suke ɗaukar cutar. Domin Allah ya musu baiwa wajen fitsari ba kamar namiji ba ne. Mace za ta yi fitsarin ta tsuguna, fitsarin yana fita ne da ƙarfin tsiya. To wannan ƙarfin fitar fitsarin akwai cuta ta ake ce mishi a turanci ake ce mata toilet infection. Mu kuma a hausancen gargajiyar ƙauye muke cewa jan sanyi ko kuma mu ce sanyin mara. Wannan sanyi yana haddasa mace matsala ɗaya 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 har 17, yana haddasa namiji matsala ɗaya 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 har 8 zuwa 9. To abin da yake fara haddasa mace shine ƙaiƙayin gaba. Daga ƙaiƙayin gaba sai gaban ta fara fita da faruwa, sai kuma ta fara ciwon mara, sai al'ada ta dinga mata wasa. Farkon wata za ta yi, za kuma ta yi ƙarshen wata, za kuma ta yi wata ɗaya biyu ma ba ta yi ba. Sannan kuma zan ta taɓa mararta za ta ji kamar ta samu ciki in mai aure shi. Daga nan kuma in ba ta da aure ita kuma ta dinga ciwon mara har murƙusun za ta dinga, wata sai an kai ta asibiti ma saboda yanda ciwon mara yake. To wannan ciwon marar yakan haifar musu da matsaloli, musamman akwai taɓa da zai wa mace sai ya ɗauke mata ni'ima, ya ɗauke mata sha'awa, ta ji ta a bushe, ta ji kuma ba ta sha'awar ɗa namiji. Sannan ya sa ta yawan fushi da kuma faɗuwar gaba, sai kuma ya sa ta mafarke mafarke, musamman mafarkin ruwa ko mafarkin jarirai ko kuma mafarkin namijin dare. Sannan akwai.